Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da ta yi ƙaurin suna wajen kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ko Kenya za ta yi nasarar daƙile rikicin 'yan daba na Haiti da sauran ƙasashe suka kasa yi? Yanzu kana labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ko Kenya za ta yi nasarar daƙile rikicin 'yan daba na Haiti da sauran ƙasashe suka kasa yi? Ga 'yan ƙasar Haiti, shawarar da Kenya ta bijiro da ita ta jagorantar rundunar haɗaka ta musamman domin dawo da zaman lafiya a ƙasar ya kasance wani lamari wanda ba sabo ba ne a wurinsu. Ƙasar tasu na cikin rikici da kuma rashin zaman lafiya a siyasance bayan shafe watanni ana rikici. Iyalai sun tsere daga wuraren da guggun masu tayar da tarzoma suke da iko da su a daidai lokacin da ƙungiyoyin 'yan bijilanti a babban birnin ƙasar, wato Port-au-Prince, sun ɗauki adduna da sanduna domin kare kansu. Sai dai sun kasa yaƙar guggun waɗanda suke ɗauke da muggan makamai waɗanda akasarinsu suka samo daga Amurka, kamar yadda rahotanni ke cewa. Ƙungiyoyin 'yan bindigan sun kuma kashe 'yan sandan ƙasar inda suke neman fin ƙarfinsu. 'Yan bindiga na ta jawo rashin tsaro a Haiti wato tsawon gwamman shekaru. Duk da haka, rikicin ya ƙara ƙamari tun bayan kashe shugaban ƙasar, wato Jovenel Moise, a shekarar 2021, lamarin da ya bar gibi a shugabancin ƙasar har ya sa 'yan bindiga ke rige-rigen neman kujerar. Rikice-rikicen da ake yi a ƙasar da suka haɗa da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ya jawo koma baya a ɓangarori da dama ta ɓangaren ababen more rayuwa da kiwon lafiya da kuma ilimi. A yadda lamura suke, Haiti ta kasa gudanar da zaɓen 'yan majalisar bayan wa'adin sanatocin ƙasar ya kawo ƙarshe. Duk da rashin doka a ƙasar, Firaministan Haiti, wato Ariel Henry, na kira ga ƙasashen duniya da su shiga lamarin domin dawo da doka da oda a ƙasar. Ya samu goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da ƙawayenta. Yadda Kenya ke sauraron kukan Haiti. A halin da ake ciki yanzu, ba a gudanar da sabon zaɓen wakilan da za su maye gurbin wato sanatocin ƙasar ta Haiti waɗanda wa'adinsu ya ƙare tun a watan Janairu da ya gabata ba, saboda matsalar da ƙasar ke fama da ita ta tayar da ƙayar baya. Wato Firaministan ƙasar Ariel Henry ya buƙaci taimakon ƙasashen duniya domin tabbatar da bin doka da oda, ya kuma samu goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka da ƙawayensu. Ita ma ƙasar Kenya, bayan shiga wata yarjejeniya da Amurka da ta yi a farkon makon da ake ciki, ta amince da tura 'yan sanda wato 1,000 domin yaƙi da guggun masu tada zaune tsaye da zimmar samar da zaman lafiya a ƙasar. Amma ƙasar Amurka ce za ta ɗauki nauyin tura jami'an. Ana jiran sahalewar Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kawai kafin jami'an su tafi. Shugaban ƙasar Kenya, wato William Ruto, ya ce gwamnatinsa ta yi hakan ne domin kai wa ƙasar Haiti agaji bayan neman agajin da ta yi. Sannan ya ƙara da cewa tura jami'an aikin kwantar da tarzoma aiki ne na taimakon ƙasar Haiti a madadin nahiyar Afirka baki ɗaya. Aikin jami'an ya ƙunshi taimakawa jami'an tsaron Haiti wajen yaƙi da guggun masu tada zaune tsaye da kuma ba 'yan sanda ƙasar na Haiti kamar horo na musamman. Mun ji kukan 'yan uwanmu maza da mata kuma lamarin ya taɓa zuciyarmu, kamar yadda Ruto ya bayyana a taron Majalisar Ɗinkin Duniya. Matsalolin ƙasar Kenya na ci wato matsalolin ƙasar Kenya na cikin gida. Ministan harkokin wajen Kenya, wato Alfred Mutua, ya bayyana wa 'yan jarida cewa akwai yiwuwar nan gaba sauran ƙasashen Afirka za su shigo cikin lamarin.
Sai dai masana suna bayyana ra'ayoyi mabambanta a kan yunƙurin na tura jami'ai. Wasu na ganin cewa an yi hakan ne domin ƙasar Kenya ta samu damar ɗaga darajarta a idon duniya, amma kuma da nufin kare ƙimar Amurka ta bayan fage bayan an samu rahoton rashin samun isassun dakarun da Amurka za ta ɗauki nauyinsu a ƙasar Haiti. Akwai kuskure a tsarin da farko ya nuna rashin ƙwarewa, na biyu kuma shi ne dogaro da dakarun ƙasashen ƙetare, kamar yadda Farfesa Munene Macharia, wanda ƙwararre ne a kan harkokin dangantaka tsakanin ƙasashe da diflomasiyya wanda ke zaune a birnin Nairobi, ya bayyana a zantawarsa da TRT Afrika. Ita kanta ƙasar Kenya tana da matsalar tsaron da take fuskanta a cikin gida, domin ta daɗe tana fama da hare-haren ƙungiyar 'yan tada ƙayar baya na Al-Shabab da ke da adawa da kuma tayar da tarzoma a maƙwabciyar ƙasarta wato Somaliya. A 'yan watannin nan ma hare-haren ƙungiyar sun ta'azzara, inda aka samu sama da hare-hare wato 90 a iyakokin ƙasashen, kuma inda aka fi kai hare-haren ya kama a kan jami'an tsaro da fararen kaya, kamar yadda rahoton cibiyar tattara bayanan rikice-rikice ta Armed Conflict Location da Event Data Project wato ACLED ya bayyana. Martabar ƙasar Haiti. Masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam sun daɗe suna zargin 'yan sandan Kenya da tauye haƙƙin fararen hula wajen yaƙi da matsalolin tsaro, zargin da su ma suka daɗe suna wato ƙaryatawa, inda suke yawan nanata cewa suna bin doka da oda a wajen gudanar da aikinsu. Mutanen ƙasar Haiti da dama sun nuna rashin amincewarsu da shigowar dakarun ƙasashen waje. Su kansu shugabannin gungun masu tada rikicin sun bayyana cewa a shirye suke su yaƙi dakarun da za su kawo kuma su shigo cikin ƙasarsu. Sun ce yaƙi da baƙin dakarun yaƙi ne domin kare martabar ƙasarsu, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya bayyana wa 'yan jarida a watan jiya. A aikin kwantar da tarzoma na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Haiti na tsakanin shekarar 2004 zuwa 2017, an zargi jami'an dakarun ƙasashen waje da take haƙƙin ɗan adam, kuma har yanzu wasu mutanen ƙasar ta Haiti ba su manta wasu cin mutuncin da suke zargi an yi musu ba. A wajen mutanen wato ƙasar Haiti, suna kallon lamarin ta fuska biyu ne. Aikin samar da zaman lafiya na baya da aka yi a baya ya bar baya da zarge-zargen tauye haƙƙin ɗan adam da sauran ƙalubale da ake fuskanta idan an tura dakaru, in ji Adam Bona, wanda masani ne akan harkar tsaro a Afirka da ke zaune a Ghana. Bambancin harshe. Sai dai ya ce yana da tunanin akwai alamar nasara a gaba. Za mu ba gwamnatin Kenya da sauran ƙasashen Yammacin lokacinmu, wato za mu ba gwamnatin Kenya da sauran ƙasashen Yamma lokacinmu mu gani. Muna tunanin wataƙila wannan karon a samu nasara. Ba za mu yanke ƙauna da magance matsalolin ƙasar Haiti ba, kamar yadda ya bayyana wa TRT Afrika. Sai dai akwai matsalar bambancin harshe. Ƙasar Kenya da Turancin Ingilishi ake magana, amma an tura jami'anta na ƙasar da take amfani da Turancin wato Faransanci. Wato sai dai akwai matsalar bambancin harshe. Ƙasar Kenya da Turancin Ingilishi ake magana, amma an tura jami'anta ƙasar da ake amfani da Turancin Faransanci. Masana sun ce wannan zai iya kawo cikas a cikin aikin da za su gudanar. Ba sa jin yaren Creole na Haiti kuma ba su san ƙasar ba sosai. Wato kuma ba su san ƙasar ba sosai, in ji Farfesa Jememe Perry, wanda ɗan asalin ƙasar Haiti ne da ke koyar da tarihi da al'adun Afirka da 'yan Afirka mazauna Amurka a California. Kana tunanin wato kawo dakarun da ba sa jin yaren Haiti sannan ba su san ƙasar ba sosai zai haifar da ɗa mai ido ne? Wasu masu sharhin suna ganin zai fi kyau Kenya ta tura jami'anta kaɗan, sai ƙasashen da suke maƙwabtaka da tekun Caribbean su kawo mafiya yawan dakarun. Wasu masu sharhin kuma cewa suka yi ƙasar Haiti ta fi buƙatar a tallafa mata wajen inganta jami'anta da.
Da kuma inganta tsarin dimokuraɗiyyarta domin ta yaƙi da masu tada ƙayar baya da kanta, maimakon sake tura mata wasu dakarun daga ƙasashen waje. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma.